Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Tushenmu ɗaya, feji na 13. Har sun biyo hanya sai ga mai shago ya haɗo kayan da Abdullahi ya saya ya biyo bayansa yana ga kayansa, amsa ya yi, shi kuma Salisu ya fasa siyayyar. Haka suka tafi suka nufi gida cikin farin ciki. Sun sauka gida na Abdullahi ya gabatar masa da iyalinsa Aisha, ya ce a kawo ma ɗan uwansa abinci. Aka yi sa'a a lokacin ta gama girki ta kawo masa. Salisu kuwa ko ta gefen abincin bai bi ba, shi dai kawai burinsa ya ji labarin yayansa Musa da kuma ya aka suka dawo Kano. Na Abdullahi ya shiga bashi labarin silar dawowarsu Najeriya a sanadin nemansa ne, inda ya kwashe komai har yadda suka yi kasuwanci da aurensu, har da labarin zamantakewar aurensu da Zainabu da kuma auren yayansa Musa, har da gobarar da aka yi a shago, wadda ita ce ta yi sanadiyar rabuwarsu da Musa. Nan ya bashi labarin tafiyar Musa zuwa Niger State. Nan Salisu ya fashe da kuka ya ce, ku yafe ni, yaya Abdullahi, duk ni ne na yi sanadiyar fitowarku daga mahaifarku. Na sa ku shiga wahalhalu da dama, ƙarshe kuma ga yadda rayuwarku ta juya. Gashi silata ta sa Musa har ya tafi wata uwa duniya. Wallahi yaya Abdullahi, ji na yi na tsani garin gaba ɗaya. Haka kawai na ji ba zan iya zama ba, ina cikin baƙin ciki. A daren ranar da na baro garin, kawai ni dai a tsakiyar dare na ji kawai an tashe ni, na buɗe ido na a lokacin ban san ko ƙarfe nawa ba. Kawai na ji kawai ana ce min na tafi. Kawai na zara jikina a cikin ku gudun kar na tashe ku, domin ku kun san a tsakiya kuke saka ni a duk lokacin da za mu yi barci. Ni dai kawai na ji kamar ana ingiza ni, hakan yasa na fita daga cikin ɗaki na buɗe gida na kama hanya. Na sha tafiya sosai ko ban san inda zani ba, haka kawai na kama ratsa gonaki har na kai ƙarshen gonaki na kama hanya har na fice daga cikin ƙauyenmu. Inda gab da sallah asuba ne na isa wani ƙauye a galabaice saboda yunwa kuma ga kishi. A daidai wata bishiya nan na faɗi, inda wasu bayan Allah bayan sun fito masallaci suka ganni suka taimaka min da abinci har da ruwan sha, inda a nan gindin bishiyar a nan na kwana har gari ya ware. Bayan wayewar gari kuma na ji kawar ana azazzalata. Haka na ƙara tashi na ci gaba da tafiya. Inda take ce maka labari sai da na yi tafiya ta tsawon kwana 5. Sai a lokacin na riske gari. A tafiyata ta kwana 5 na fita hayyacina saboda ba koyaushe nake samun abinci ko ruwan da zan sha ba. Haka nake wuni wata ran ban sha ko ruwa ba saboda babu wanda zai bani. Shiga ta cikin birni na je tasha, to a nan na haɗu da wani bawan Allah direba. A lokacin dare ya yi kuma ni ina jin yunwa, haka na kama bi mota mota ina leƙawa ina neman taimako domin sun riga sun yi lodi za su yi tashin dare. Duk inda na je babu mai kula ni, wasu ma kallon mahaukaci suke min, sai dai su zage ni ko su kore ni. Haka dai na bulayi cikin tashar har zan fita, sai na ga wata mota a gefe, nan na ƙarasa da sauri, nan na leƙa na ga babu kowa sai mutum ɗaya. Yana zaune a gaban mota, da alamu shi ma bacci yake yi. Kwankwasa gilashin motar na yi sai ya ɗago kai ya kalle ni ya ce, lafiya? Na ce, don Allah ka taimaka min da abin da zan ci ko yaya ne. Komar da kan shi ya yi ya ɗora inda ya taso, ya ce, kai an faɗa ma ƙato kamar ka zai iya samun taimako, to amma zai taimaka maka. Kana da ƙarfi, kana da lafiya, ka je ka nemi na kanka mana, ba ka zo ka ƙare wurin roƙo ba. Na kalle shi na ce, malam, dan Allah ka taimake ni, wallahi ban san kowa ba, ban san inda na nufa ba, kuma ban san inda zan je na nemi kuɗin ba, ka taimaka min. Ɗago kai yayi ya ƙara kallo na, can ya nisa sannan ya ce, kai ɗan wani gari ne? Na ce, ban sani ba ni ma. Baka sani ba fa ka ce. Na gyaɗa masa kai, ya ce, zan baka abinci ka ci saboda Allah. Dan na kamar kana buƙatar taimako, amma in kana da buƙatar aikin yi, ni ɗin direba ne, ɗan Najeriya, ina zaune ne a garin Legas. Idan kana so gobe motar mu za ta tashi zuwa Najeriya, idan kana so za ka iya bi na. Za ka je? Na gyaɗa masa kai, dan ni da ma ba ni da wani buri da ya wuce na ji na bar garinmu. Na amince ne duk da ban san Najeriya ba, kawai ina da jin sunanta. Haka na amince mai ya bani abinci da ruwan sha. A nan cikin motar muka kwana karo na farko tun fara fitowa ta gida da na samu wajen kwana. Da asuba aka yi mana lodi, motar mu ta tashi zuwa Najeriya. Tun daga lokacin na ji kamar an zare min duk abin da ke damuna. Har zafin da nake ji a zuciyata na ji na daina jin komai, sai dai ina jin kamar zan yi tunani akan ku. Haka lokaci bayan lokaci, sai dai kawai sai na ji wani abu mai nauyi ya zo ya danne ni. Haka dai muka sauka garin Legas, kuma kamar yadda ya alkawali ya cika. Ya nema min aikin yin lodin mota a tasha. Duk motocin da za su tashi, za mu zo mu samu damar yi musu lodi don mu samu wani abun. Inda bana da wurin kwana, sai dai idan dare ya yi na bi ayarin marasa galihu in je in kwana a ƙarƙashin gada. Idan safiya ta waye kuma na doshi wajen nema.
Na kai kusan shekaru 3 ina yawo a Lagos. Zuwa lokacin na kama hayar wani ɗaki, ni da wasu abokanan aikinmu mu huɗu muke kwana. To kwatsam wata rana sai na ga Malam Abashe wajen yin lodi. Mun fara magana da shi kenan, na ce mashi ya jira ina dawowa, saboda na san ƙarshen maganar mu cewa zai yi na zo mu koma gida. Ni kuma gaskiya abin da na tsana kenan. Gudun ma kada ya neme ni, na tattara kayana a daren na bi wata mota wadda muka yi lodi sai garin Kano. Mun sauka garin Kano cikin ƙoshin lafiya, amma da yake saukar dare ce sai muka kwana a tasha. Inda gari na wayewa na ga kowa ya shiga hidimar shi. Ban san kowa ba a garin kuma bani da wanda na sani ko kuma wanda zan cewa gurin shi na zo. Dan kawai biyan kuɗin mota na yi na zo. Da dai sauran kuɗaɗen da ke hannuna na samu na ci abincin safe, tukun na koma gefe ina kallon mutane, kowa yana harkokin gabansa. Hankali kwance, a nan na ga wasu idan mota ta tsaya a tasha suna aikin ɗaukar kaya. Sukan ɗauki kayan daga tasha su fita da suwa su taimaka masu wajen nema masu abin da za su hawa. Idan sun gama sai a ba su abin da aka ga dama kuma su yi godiya. Haka dai na yi kwana 2 a cikin tasha, idan dare ya yi sai da na shiga cikin masallaci na kwana, safiya ta yi in fito. Ganin canjin da ke aljihuna ya kusa karewa, hakan yasa na fara tunanin me ya kamata na yi don ba zai yiwu na ci gaba da zama a haka ba. Ina cikin tunanin ne sai na ga wani mutum ne mai cikar kamala, a shekaru zai iya kai shekara 60 zuwa 62. Yana sanye da babban riga da hula har da harami. Yanayinsa ya nuna min cewa shi malami ne. Tsayawa yi a kaina da wasu yara a gefen shi guda biyu maza, wayanda ba su wuce shekaru 7 zuwa 8 ba, ya ce, "Don Allah yaro, taimaka min ka zo ka ɗaukan min kayana, ga su can ka kai min wajen mota." Na ɗago kai na kalle shi har zan cewa ni ba na wannan sana'ar, sai wata zuciya ta ce, na kawai ko zan samu abin kashewa. Nan na bi bayansa muka isa wajen kayan, na ɗaukar masa na kai masa har bakin taksi ɗin. Ya zaro kuɗi amma ya duba ya ga babu canji, sai ya ce min don Allah in taimaka mashi in an soma yaransa slippers a shagon da ke bayan tashar. Na amsa, dandanan na je na sawo na kawo masa, ya ciro canji ya bani. Har na juya zan wucewa sai na je ya ce, "Yaro, a wace makaranta kake?" Na juyo na kalle shi na ce ba na zuwa kowace makaranta. Sai ya ce min, "Amma dai kana da hankali, domin gashi ban san ka ba kuma na aike ka ka je ka sayo min kuma ka kawo min har da bani canji na. Yanzu ai zamani ya canza, wace unguwa kake?" Na ce masa kawai ni ba ɗan nan ba ne. Ya ce, "Kamar ka ya kamata a ce kana makaranta yanzu, ba wai yawon neman kuɗi ba." Na ce mashi ba ni da kowa a garin nan kuma ban san kowa ba. Ya ce min, "Daga ina kake?" Na ce ni ma ban sani ba. Sai kawai na ga ya ƙura min ido, ban san me yake kallo ba. Can ya ce, "In ba damuwa kana iya biyo ni." Nan da nan ni kam na amshi tayinsa, tun da dama ni ba wani waje na sani ba. Idan ma na ci gaba da zama a nan ban san ina zan nufa ba. Haka na bi Malam Yusuf zuwa gidansa. Babban gida ne babu laifi, shi da iyalinsa suke zaune sai kuma almajiransa. Sai dai shi yanayin makarantarsa ba kowane almajiri ba ne yake yin bara. Yawancinsu ma suna zuwa makarantar boko. Wasu iyayensu ne ke ɗaukar nauyinsu, wasu kuma yayyunsu ne suke ɗaukar nauyinsu. Wannan shine dalilin da yasa na samu ilimin boko, domin tun da malam ya kai ni gidansa ya riƙe ni kamar ɗansa. Da ya ga akwai alamun asiri a jikina haka ya ƙoƙarin raba ni da shi. Haka ya kama kula da niya ta hanyar karya sihiri. To a lokacin ne har na fara yin tunani a kanku. Sai dai bana son jin ko sunan garinmu, balantana na je ina ƙaunar zuwa. Shekaru na 10 a wajen malam, hakan yasa na sauke Alƙur'ani kuma na yi karatun boko, duk da makarantar zan iya cewa ta yaƙi da jahilci ce na shiga. Daga nan sai na fara bin babban ɗan malam zuwa kasuwa inda yake da shago na sayar da kayan gwari. Akwai ɗiyar malam mai suna Hadiza wadda tun zuwa na gidan lokacin bata fi shekara 10 ba Allah ya haɗa jini na da ita. Inda bayan ta gama sakandare ɗinta malam ya haɗa mu aure da ita. Maganar da nake maka yanzu har ta haihu ta haifan min ɗa namiji, yanzu haka ina da yaro ƙwara ɗaya wanda ya ci sunan malam saboda karamcinsa a gare ni. Na sa sunan malam ne domin ya mun komai. Duk da gidan zama shine ya bani, zan iya cewa shine ya mun komai na aure in ban da sadaki kawai da na biya. Ka ji abin da ya faru, yanzu haka muna zaune a unguwar Tudun Wada layin masallaci. A nan muke zaune a gidan da malam ya bani. Yaya Abdullahi, ku yi haƙuri ku yafe ni, akan ni ne na sanadiyar tarwatsewar ku. Na san duk ta silata ce hakan ya faru. Abdullahi ya dafa shi ya ce, Allah ya riga ya kaddara muna hakan. Bayan haka Allah ne ya rubuta dukan mu a nan za mu yi aure har mu samu zuri'a. Ya kamata duka mu haɗu mu gode wa Allah, ya ce alhamdulillah. Daga nan kuma suka shiga tsara yadda za su je wajen Malam Musa.
Duk da a lokacin akwai waya don Salisu yana da ita, amma sun fi son su je su samu Malam Musa a haka ta yadda zai yi farin ciki sosai fiye da in an faɗa mashi a waya. Inda Abdullahi ya nemi Salisu da ya nuna mashi wajen Malam ya je ya masa godiya sannan ya kai shi ga gidansa. Haka kuwa aka yi, ya kai shi wajen Malam Yusuf ya yi godiya tare da ya masa alkhairi daidai ƙarfinsa. Malam ya ji daɗin ganin wani daga cikin dangin Salisu, duk da dama ya riga ya sa a zuciyarta wata rana dangin Salisu ɗin za su bayyana, ko kuma sihirin da aka masa idan ya lalace shi zai nemi danginsa. Amma kuma ganin ɗaya daga cikin danginsa ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Bayan kwana 2 suka shirya suka nufi Niger State, a can Lafiya wajen Malam Musa, inda suka sauka gidan sarki. Daga nan suka fara cigiyar inda ɗan uwansa yake. Ba su sha wahala ba saboda a lokacin garin bai wani cika ba. Bayan haka kuma gidan biredi da suke aiki ba ɓoyayye ba ne. Lokacin da Malam Musa ya ga 'yan uwansa musamman Salisu ba ƙaramin daɗi ya ji ba, domin kamar ya fi Abdullahi jin daɗi, domin faɗan irin farin cikin da ya ji ɓata baki ne. Inda ya shiga nan nan da suwa. Hajo ta yi matuƙar girgiza da ganin Salisu don ba ta taɓa tunanin za a gan shi ba. Da a yadda yayarta ta faɗa sun ɓatar da shi, sannan haka kawai idan ta kalli Salisu sai gabanta ya kama faɗuwa. Musamman lokacin da ta ji Malam Musa na masa bayanin cewa Ahmad ɗan matarsa ne ta farko. Abun ya mata zafi sosai don a haukarta tana ganin bai kamata ya faɗa wa ɗan uwansa ba. Tun da dama alƙawali ya mata akan ya bata shi halak malak, amma ba a je ko ina ba gashi ya fara karya mata alƙawali. Inda bayan ya kai su makwancinsu malam ya dawo, ta kasa danna takaicinta sai da ta yi magana ta hanyar cewa, amma na ga malam bai kamata a ce ka faɗa wa Salisu Ahmad ba ɗana ba ne. Ɗago kai yayi ya kalle ta da sauri cikin tsananin mamaki ya ce, kamar ya? Ɗan uwana ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ke kina ganin a duniyar nan zan iya ɓoye mashi wani sirri na? Ko da zan ɓoye ma kowa ai ban da shi. Sai da ta ga kamar ran shi ya ɓaci tukuna ta yi saurin gyara maganarta. Ta ce, a'a malam, ni a gani na kada ya ce ba na iya riƙe shi kamar yadda nake riƙe sauran yarana. Kallon ta ya sake yi ya ce, ba hujja ba ce. Mero, Salisu ɗan uwana ne, don haka dole ya san Ahmad ɗan Hassana ne. Ko na faɗa ko kar na faɗa, dole wata rana kowa zai sani domin halin rayuwa. Ta kalle shi ta watsa mai tambaya da cewa, me kake nufi da hakan? Shi ko Malam Musa ya ce, ni dai na faɗa maki domin magana ki bata da wani tushe ko ma'ana. Bai yiwuwa akan na faɗa ma ɗan uwana sirri na ki zo kina min wasu tambayoyi marasa ma'ana. Kwantawa yi kan gado yana juya kwanciyarsa ya bata baya. Nan Bajo ta shiga tunani cikin tsananin tashin hankali. Kenan dai an yi ba a yi ba. Domin ta duk a tunaninta asirin da ta yi wa Malam Musa da ɗan uwansa Abdullahi da Zainabu akan rufe bakinsu don kar su faɗa wa kowa cewa Ahmad ba ɗanta ba ne, aikin banza ta yi. Ashe su kallonta kawai suke yi. Ashe ko zama bai ganta ba, dole ta miƙe tsaye don sai ta raba wannan 'yan uwantakar. Dole sai ta faraka kansu domin babu wanda zai zo ya hana cikar burinta. Kwanan su Salisu 5 inda suka shirya komawa garin Kano. Dukansu suna cikin farin ciki na ziyarar da suka kawo ma ɗan uwansu Malam Musa. Inda shi ma Malam Musa ya alƙawaranta musu akan shi ma zai zo ya kawo musu ziyara ya ga iyalansu, musamman ma Salisu. Shi ma ya je wa Malam Yusuf godiya. A kwanaki 5 ɗin da kawai suka yi, Hajojin ta take a takure domin tana jin baƙin cikin kulawar da Malam Musa ke ba wa 'yan uwansa, wanda abun ba ƙaramin zafi yake mata a zuciya ba. Haka dai suka yi sallama suka dawo Kano. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Zan yi amfani da wannan dama na miƙa saƙon ta'aziyya ga marubuciyar wannan labari na babban rashi da ta yi na surukinta. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba su haƙurin wannan rashi, Allah kuma ya zama gatan iyalinsa. Amin. Kar ku manta, ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.